Akwai wani mutum a faɗin duniya wanda zai iya raba ƙasa gida biyu. Shin wane ne wannan mutumin? Me yasa maganarsa ke iya motsa miliyoyin mutane idan suka fito titi? Me yasa wasu ke kallonsa a matsayin jarumi, wasu kuma suna kallonsa a matsayin barazana? A yau za mu shiga zurfi cikin hatsarin siyasa da ƙarfin tasirin Donald Trump, mutumin da ya sauya salon siyasar Amurka, ya girgiza jam'iyyun gargajiya, kuma har yanzu yana da tasiri mai ƙarfi a siyasar duniya. Wannan ba yabo bane, ba zagi bane, nazari ne. Donald Trump dai mutum ne wanda aka haife shi a shekarar 1946 a New York. Ya gaji harkar gine-gine daga mahaifinsa. A shekarar 1980 zuwa shekarar 1990 ya zama sananne a matsayin ɗan kasuwa mafi manyan gine-gine, hotel-hotel da kuma kasuwanci. Daga baya ya zama tauraro a shirin talabijin na The Apprentice, wanda ya ƙara masa suna. A nan ne ya koyi abu mafi muhimmanci, yadda ake jan hankalin jama'a. Trump ya fahimci cewa a siyasa ko kasuwanci, wanda ya fi jan hankali shine yake mamaye labarai. A shekara ta 2015 ya sanar da tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican. Mutane da dama ba su ɗauke shi da muhimmanci ba a wannan lokacin, amma ya yi amfani da kalamansa waɗanda ya saba, sukar tsarin siyasa na gargajiya, magana kai tsaye kan batun ƙaura da kuma tattalin arziki. A shekara ta 2016 ya kayar da Hillary Clinton kuma ya zama shugaban ƙasa na 45. Wannan ne karo na farko da ɗan kasuwa mara gogewar siyasa ya zama shugaban ƙasa Amurka a zamani na kusa. Daga bisani dai Donald Trump yana da magoya baya. Trump yana da magoya baya masu aminci sosai. Ko da yake yana fuskantar suka, magoya bayansa na ganin yana faɗin abin da wasu shugabanni ba su cika faɗa ba. Sannan kuma yana amfani da kafafen sada zumunta kai tsaye, ko da bayan dakatarwa daga wasu dandamali, sunansa ya mamaye labarai. A cikin jam'iyyar Republican, tasirinsa ya kasance mafi ƙarfi a cikin wannan jam'iyya. Yawancin 'yan takarkara na jam'iyyar na neman goyon bayansa don samun nasara. Yana magana da harshen talakawa, yana nuna cewa yana yaƙi da tsarin masu iko. Wannan salon ya sa mutane dama sun ji cewa yana iya wakiltar su. Sai dai kuma ta wata fuska, na san mai saurari za ka so ka tambaya, shin ina ne hatsarinsa yake? Hatsarin Donald Trump lokacin mulkinsa. Donald Trump ya fuskanci babbar jarabawa siyasa. Maganganunsa kan batun ƙaura, zaɓe da kuma kafofin watsa labarai sun ƙara tsananta muhawara. Bayan kayan da ya yi a hannun Joe Biden, wato tsohon shugaban ƙasa Amurka, Trump ya ce an tafka maguɗi a wannan lokacin. Wannan ya kai ga rikicin ranar 6 ga watan Janairu na shekara ta 2021 a Capitol. Wannan labari ya zama ɗaya daga cikin mafi tayar da hankali a tarihin siyasar Amurka. Trump ya fuskanci bincike da kuma shari'o'i daban-daban a wannan lokacin. Masu adawa na ganin hakan barazana ce ga makomar siyasarsa. Magoya baya kuma na ganin ana musguna masa ne a wannan lokacin. A lokacin mulkinsa an janye Amurka daga wasu yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa, ya matsa lamba kan kasuwanci da China, ya sauya dangantaka da ƙasashen Turai. Wasu na ganin ya mayar da Amurka kan manufar America First, wasu kuma na ganin ya rage haɗin kan ƙasashen yamma. Ko da yake bayan mulki har yanzu ƙasashe na la'akari da yiwuwar dawowarsa. Babbar tambaya anan shine, ko me yasa ake tsoronsa sannan kuma ake ta goya masa baya? Donald Trump mutum ne wanda yake da ƙarfin hali sannan kuma da yawan jama'a. Ƙungiyar magoya baya masu aminci, tasiri a cikin jam'iyyarsa, iya juya muhawara zuwa abin da yake so. Donald Trump ya zama alama, ba kawai mutum ba ne. A ƙarshe wato anan shine, Donald Trump mutum ne wanda ke yawo da cece kuce fiye da kowa a siyasar zamani. Shin jarumi ne mai ƙalubalantar tsohon tsari, ko kuwa salon siyasarsa na iya kawo rikici? Abu ɗaya wanda yake a bayyane shine ba za a iya yin magana kan siyasar Amurka ta zamani ba tare da ambaton sunansa ba, kuma har yanzu tasirinsa bai ƙare ba.